أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri mai yake kawo muku abubuwan da za su yi ci gaba da ku na rayuwa da addini da kuma zamantakewar mu na yau da kullum. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Duba da yanayin yadda muke ciki da kuma tambayoyi da suka yi yawa akan abin da ya shafi ciwon ɓangaren ciki da ƙoda, ciwon ƙoda da kuma ciwon ciki. To ga wani fa'ida wadda za ku yi amfani da ita cikin sauƙi cikin yarda Allah. Fa'ida ce kaɗan wadda za ku yi amfani da ita kuma ku kau da wannan matsala insha Allahu. Ga mai fama da ciwon jijiyoyin jiki ko kuma yawan fitar jini lokacin fitsari, ko kuma ɓangaren cikinka ya riƙa ciwo, ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, ko kuma kumfa ta riƙa fita a bakinka, ko diddigen ƙafanka ya riƙa ciwo, ko ƙugunka yana riƙewa. Wani alamu ne na ciwon ƙoda da kuma abin da ya shafi ciwon ciki. Mai fama da wannan, akwai abin da za ku je ku nemo da kanku ku daka shi ku yi amfani da shi. Insha Allahu rabbi aka ci gaba da wannan za a samu waraka cikin yarda Allah. Menene wannan abin da za ku yi amfani da shi? Ƙaro na farar ƙaya. Ƙaro na farar ƙaya. Ku mutanen karkara kun san abin da nake nufi da ƙaro na farar ƙaya. Wanda ba sani ba kuma za su iya zuwa wajen masu sai da ƙaro su ce don Allah su ba su ƙaro na farar ƙaya. Ƙaro na farar ƙaya. Za ka gan shi kamar madubi, kamar tangaran, kamar gwal. To wannan ƙaro shi za a samu. Idan aka same shi sai a dake shi. Za ku iya samun kamar cikin ƙaramin kofi. Ya danganta ga yanayin yawan da aka samu. So in aka ƙaro shi ne wanda ake sa hula. Eh, in muku ƙarin bayani sharhin shi shine ake sa ma hula. Yanzu shine ake sawa a tawada ta rubutu ga mutanen tsangaya na gida da sauransu. To wannan ƙaro ɗin amma na farar ƙaya, to shi za a samu sai a dake shi. Ya bushe, busasshen shi dama sai a dake shi ya zama gari. Bacin ya zama gari sai a tankaɗe shi. Idan an tankaɗe shi sai a samu wato kofi ƙarami, sai a ɗebo ƙaran cokali biyu babba sai a zuba. So idan aka zuba sai a samu ruwa mai kyau a zuba. Sai a bar shi ya minti 30, minti 30 haka ko minti 35 a jiki. To idan ya jiƙa sai a tace shi sai a sha safe da yamma. In Allah ya yarda duk wani mai fama da wannan ciwon ciki ɓangare ɗaya da ciwon ƙoda da wa'annan abubuwa da muka faɗa, ya sati 2 yana wannan, ya sha da safe. Yanzu ana azumi, za ka iya sha da sahur bayan buɗe baki ka sha ƙaro na farar ƙaya. In Allah ya so ya yarda za ka rabu da wannan ciwon ciki da wannan ciwon ƙoda cikin yarda Allah. Muna fatan Allah shi datar da mu, Allah kuma shi warkar da mu. Idan kun gwada kun ga natijar shi kun samu nasara, ku sanar da wasu domin su ma su aikata. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.